Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin rahotanninmu na Almizan TV, wanda ni Saliha Ibrahim Musa zan gabatar. A ranar Litinin ɗin nan ne Mu'assasatu Shahada yankin Shahida Sumayya da ya haɗa da Sokoto, Kebbi da Zamfara suka gudanar da zagayen majalisi don ƙarfafa gwiwa akan tallafawa da biyan haƙƙin shahidai, inda a zangon ƙarshe suka zo garin Tsafe na jihar Zamfara, kamar yadda wakilinmu Abdullahi Alkarazubi ya bamu labari.
Shi dai wannan zagaye an fara shi ne daga jihar Kebbi sai jihar Sokoto, inda aka karkare shi a Tsafe da ke jihar Zamfara. Kafin shiga majalisin gadan-gadan, wanda babban mawaƙin nan da ke garin Potiskum, wanda Malam Hafizahullahu ya taɓa ba shi kyautuka har sau uku a gasar mawaƙa da wannan mu'assasa ta shirya a shekarun baya, wato Malam Sa'idu Sukafa. Wakilin 'yan uwa na garin Tsafe, Malam Kasimu Abubakar, ya gabatar da jagoran wannan tafiya, shugaban mu'assasar Shahada na yankin Shahida Sumayya, Malam Mai Nasara Ibrahim, inda ya gudanar da takaitaccen jawabi mai ratsa jiki dangane da halin da wannan mu'assasa take ciki da kuma dalilin zagayensu don gudanar da majalisi a garuruwa. A cikin jawabinsa, Malam Mai Nasara ya ce suna yin wannan zagaye ne saboda wannan ne watan ƙarshe na shekarar mu'assasa. Idan wata mai fita ya fita, to watan mu'assasa ya kammala, sai kuma a buɗe wani sabon shafi, in ji shi. Malamin ya yi bayanin yadda wannan mu'assasa ta doshi shekaru 30 da kafawa, amma mun kasa cinye jarabawa ta ₦100 kacal da jagora Hafizahullahu ya ɗora mana duk wata. Ya ci gaba da bayani akan cewa gaskiyar magana a harka gaba ɗaya, kamar yadda Malam Hafizahullahu ya yi kiyasi, kashi 99 da wani abu ba sa biyan haƙƙin mu'assasa. Saboda abin da malam ya ce shine a wata ɗaya za mu samu miliyan 100, saboda ya yi kiyasin 'yan uwa waɗanda suka gamsu da harkar nan ƙila za su kai miliyan 1, amma a shekarar da aka fi tara kuɗi ba mu samu miliyan 60 ba a shekarar gaba ɗaya. A wani ɓangare na jawabin nasa, ya bayyana irin yadda hankalinsa ke tashi a lokacin da aka karanta manufofin mu'assasa a wajen wani mu'tamar, wanda su Malam Hafizahullah suka faɗi tun shekaru 30 baya cewa banda kasuwanci ana son mu'assasa ta gina makaranta tun daga nursery school har zuwa jami'a, amma har yanzu ba a cimma wannan guri ba. Sannan kuma a kowane tam gashi muna biyan kuɗin makarantar 'ya'yan shahidai naira miliyan 10, wanda haka ba ƙaramin koma baya ba ne na rashin mallakar makarantunmu na cikin gida da mu'assasa ya kamata a ce ta gina. Daga ƙarshe an gabatar da mawaƙan Ittihadu na cikin gida suka share fage kamin gabatar da babban baƙo mai wato kamin gabatar da babban baƙo Malam Sa'idu Sukafa, inda ya ci gaba da gudanar da majalisi da daɗaɗɗen waƙoƙi. Nan take 'yan uwa suka dinga ruwan naira. Majalisin ya ci gaba har zuwa ƙarfe 11:30 na dare. Daga ƙarshe aka rufe taron aka sallami jama'a. Ƙarshen rahoton kenan, Abdullahi Alkarazubi, Almizan TV, daga Tsafe, jihar Zamfara, Najeriya.
'Yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky a jihar Zamfara sun gudanar da muzahara kamar yadda suka saba gudanarwa tun daga lokacin da gwamnatin Buhari ta yi kisan kiyashi a Zaria, in ji wakilinmu na Gusau, Aliyu Sabi'u.
Ashura was repeated in Zaria. You kill and destroy our Husainiya.
Muzaharar dai ta taso ne daga muhallin makarantar Fudiyya, inda ta nufi titin babbar kasuwar Gusau ta Ƙofar Kudu. Rijal ne cikin layi sahu-sahu ana tafe ana rera waƙe cikin izza don nuna ƙin yarda da tsare Sheikh Zakzaky tsawon shekara 5 da wannan gwamnati ke yi da kuma shari'ar da ake yi masa. Haka muzaharar ta ci gaba da tafiya har aka hau titin gidan rediyon jiha har izuwa shataletalen gidan gwamnati, inda aka nufi titin asibitin Farida. Haka dai tafiya ta yi tafiya har aka zagayo kusa da inda za a rufe muzaharar, sai dai wannan karo mun samu baƙuncin jami'an tsaro waɗanda ba a gayyato ba, wanda suka zo da nufin tarwatsa 'yan uwa, sai dai abin ya ci tura domin haɗuwa da mazajen Allah. Daga ƙarshe dai Allah ya kame hannuwansu daga aikata mummunan aikin da suka saba har suka janye daga bakin hanyar shiga muhallin makarantar Fudiyya. Ƙarshen rahoton kenan, Aliyu Sabi'u Gusau, Almizan TV daga Gusau, jihar Zamfara, Arewa maso yammacin Najeriya.
Makarantar Kanzil Khairati Litahfizul Qur'an da ke unguwar Yobe Bajoga ta gudanar da taron yaye ɗalibanta maza da mata kimanin sama da 80 a ranar Lahadi a harabar makarantar, inji wakilinmu Muhammad Adam daga Bajoga.
An gabatar da taron ne a gabar da babbar sakatariyar gudanar da mulkin ƙaramar hukumar Funakaye mai hedikwata a Bajoga. A hirarsa da Almizan TV, shugaban makarantar Goni Alaramma Sale Kanzil Kairati, gani ga jagororin makarantar yan biyu Alaramomi Hassan da Hussaini, ya ce ya assasa ta ne da ɗalibai guda uku kacal a shekara ta 2007, inda a yanzu ta haura ɗalibai 1,500. A shekara ta 2010 ne kuma suka ci gaba da faɗaɗa ta zuwa sassan hadda Islamiyya da firamare, inda yanzu suke hankoron buɗe sashen ƙaramar sakandare wato JSS. Bayan buɗe taron da addu'a da karatun Alƙur'ani, an gabatar da jawabai daban-daban daga manyan alarammomi da shehunai da sauran baƙi, tare da gabatar da gasar wasa ƙwaƙwalwa wato debate tsakanin ɗalibai maza da mata kan fifikon gudunmuwar sahabai maza da mata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin harshen Larabci, da kuma gabatar da darasu ga masu saukar daga su Gwani Shatima Wakaltu, Alaramma Malam Mahe Sheikh Hassan Ɗan Gambo da Gwani Alaramma Musa Mu'azu, gwamnan alarammomin jihar Gombe. Daga cikin manyan baƙi mahalarta taron akwai Sheikh Sani Yahaya da Ɗan Fulani, Dr. Sheikh Hafiz Sheikh Ado Misra na faɗa, Sanatan alarammomin Gombe ta Arewa Alaramma Malam Sabo Suleiman Bajoga, Sheikh Alaramma Ali Garkuwar Musulunci Bajoga. Sauran suna 'yan kasuwa irin su Alhaji Ahmadu Badariyal, Alhaji Jauro Malam, Alhaji Haruna Jula, Walin Ashaka Jalingo da dai sauransu. Sai sarki kuma hakimin Bajoga Alhaji Abubakar Muhammad, sai ɗan Rimin Funakaye wanda ya wakilci sarkin Funakaye mai martaba Alhaji Abubakar Muhammad Koiranga na biyu, inda shi kuma shugaban ƙaramar hukumar ta Funakaye ya tura wakilinsa wato sabon ratsatsen kansilan gundumar Bage a jam'iyya mai mulkin Najeriya da ma jihar Gombe APC wato Honorable Marafan Bage. Bayan gabatar da jawabinsa ne sai kansila ya sanar da saƙon shugaban ƙaramar hukumar Honorable Ibrahim Adamu Shaldu wato Honorable Jimmy na alkawarin kyautar kuɗi ₦100,000 ga ɗaliban da suka yi saukar da za a je ofis a karɓa ranar Litinin, da kuma alkawarin samarwa makarantar katafaren filin zama mallakinta na dindindin. Su ma 'yan jarida da midiya ba a bar su a baya ba, irin su Sale Isa na GMC Gombe, Kanawa Ventures, Baffa Haruna Bajo Bajoga, Comrade Ahmad Mai Kwano Bajoga, Jarmai Photos Bajoga, Sani Adamu Kwamfuta da dai sauransu. Jami'an tsaro da 'yan agaji su ma sun ba da tasu gudunmawar yadda ya kamata. An yi taron lafiya an tashi lafiya. Da misalin ƙarfe 1 da wani abu ne na rana aka sha addu'ar rufewa daga Sheikh Abubakar Modibbo Jalingo. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Adam, Almizan TV, daga Bajoga, jihar Gombe, daga gabashin Najeriya.
Da wannan rahoton shirin namu na wannan lokaci ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka ganin nasarar wannan shiri, ni Saliha Ibrahim da na gabatar nake cewa mu haɗu a wani makon na gaba idan Allah ya kai mu.